Wai kawai sai ka samu wani malami da gemu kamar bindin ka na ruwa ya zo yana ce maka wai in ka ci abincin Kiristoci wai ka yi ridda. Abinci? Ai wallahi ba abincin Kiristoci ba, wallahi in Fir'auna na nan ka ci abincin shi baka yi ridda ba. Da Annabi Musa ya ci abincin shi tsawon shekaru. Yawwa, a gidan shi ya rayu. Balle a ci abincin Kirista. Fir'auna dai azalimi irin Fir'auna wanda Allah ya tsine mishi Alƙur'ani, amma Allah bai hana Annabi Musa ya ci abincin shi ba sai Kiristoci. Allah ne ya hukunci ya ce mu ci. Kai kuma sai yanzu wani ya zo ya ce maka wai a'a, wai kaka ci abincin Kiristoci. Amma bai ce maka haram ne ka anshi taliya ka zaɓa azalimi ba. Bai ce maka haram ne ka anshi ₦1,000 ka zaɓa azalimi ba. Duk wannan bai ce maka ba. A kawai Kiristoci ne sai an yi fitina dai. A saboda mu haka muka tsaya. A Kiristoci akwai mutanen kirki, kullum nakan faɗa, irin su Profesa Ishaya Audu suna nan, Allah ya ji kan shi ya rasu, Profesa Ishaya Audu kowa ya sani mutumin kirki ne. Akwai irin su Janar Gawan, mutanen kirki ne. Akwai waɗanda duk tsiyarka wallahi ka san mutanen kirki ne. Yanzu saboda Allah ka kalli Gawan, shekarar shi 90. Yanzu saboda Allah rabon shi da mulki shekara 40 da nawa, 75 zuwa yanzu, kaga shekara kusan 50 rabon shi da mulki, kwanaki ne babu. Yan saboda Allah labarin mulkin shi kake ji, amma da adalcin da ya na mulkin shi da bakin zaluncin waɗannan azzaluman da ake na yanzu, dan Allah wane ne ke adalci? Za ka haɗa ga wanda waɗannan azzaluman? Wanda sun ce maka musulmi sai ka ce kuma shi kenan su sun fi shi? Ai musulunci na mutum ne, adalci kuma na wanda ya maka ne. Wanda ya zalunce ka sunan shi azzalumi. Akwai mutanen kirki a cikinsu kamar yadda Alkur'ani ya faɗa gurare daban-daban. Mutum ya duba ko a lokacin irin su Jonathan, nawa ne aikin haji? Wani tallafi ne ba a ba alhazai? Waɗannan baƙaƙen azzaluman yanzu miliyan 8 da wani abu na aikin haji, ka ce wai gwamma su da Jonathan dan yana Kirista? Wallahi gwamma Jonathan sau dubu da waɗannan azzaluman. Ga sunan waɗanda ba za su ƙirgu ba. Ni na yi makotaka da Kiristoci daban-daban wanda ni ina da yaƙinin waɗannan mutanen kirki ne 100%. Har nan inda nake, ina makotaka da Kiristoci, suna mutunta ni, suna girmama ni gwargwadon iko. Musulmi nawa za ka yi makotaka da su ba abin da suke fata banda munana maka ko ce maka mutunci ko maka sharri? Ko duk ba haka ba? Saboda haka mu abin da muka tsaya kenan. Akwai kisan nan na Safiya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah bayan lokacin an ribato ta ne a Haibar. Bayan an dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wannan kisa ce sananna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ba ta daga cikin kuyangi, ita tana daga cikin mata, auren ta zai. Ta gama iddan mijinta ko ta gaba, sannan manzon Allah ya aure ta nikahan bis sadaki, aka ce aure da sadaki. Wasu kuma suka ce nikahan bil mahari, aure da sadaki, wanda shi manzon Allah, Allah ya halasta mishi duk matan da suka ba da kansu gare shi. Amma manzon Allah ya aure ta, kuma ta daɗe bata musulunta ba, tana ma kuma annabi abinci, kuma duk lokacin wani idi nasu in ya zo, manzon Allah yana girmama wannan idin, har aka tabbatar cewa ranar Asabar, tunda ranar farin cikin Yahudawa ne, kuma ita ba Yahudiya ce, manzon Allah bai sanya ta aiki saboda ranar hutunsu ne, yana girmama ta, har sai da ita da kanta ta dawo ta ce, ya Rasulullahi, tsawon lokaci kaza baka taɓa tilasta ni na musulunta ba, to yau dai na musulunta ya Rasulullahi, na kuma iya sallah dama, na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza. Manzon Allah ya farin ciki, ya ɗauki kyauta ya bata. Amma kawai ne zo yana kawo maka zancen banza, zancen wofi kawai. Mutane ba za ma a tsaya a ji a hakura da talaucin da mutane suke ciki ba, sai an kakalo wani abu. Allah ya sauƙaƙe mana. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala ma jibdu ana. Wannan ya wuce awa 1, ka san shi na TikTok ina ganin kamar awa.